أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya kaddara haɗuwarmu a wannan rana ta Asabar mai tarin albarka a wannan ƙasa mai ɗimbin tarihi da albarka, ƙasar Ghana, a kuma capital na wannan ƙasa wato Accra. Mun haɗu da wannan fusaku masu tarin albarka domin mu tunatar da 'yan uwanmu, mu tunatar da kawunanmu abin da yake da alaƙa da wannan babban lamari na addininmu na musulunci. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka wa dukkan wanda suka shirya wannan haɗuwa da albarka, ya saka musu da alkhairi. Malamanmu da suka zo da shugabanninmu da mu da muka rauko musu baya, muna musu fatan Allah maɗaukakin ya sanya albarka a rayuwarsu ya kuma mayar da dukkan wanda suka zo daga nesa gida lafiya. Abinda zan mana tsokaci a kan shi a gurguje saboda yanayin lokaci shine babban alkhairin da yake fuskanto mu. Kowa ya riga ya san nan da kwana 14 ko 15, ya danganta da ganin wata daga ƙasashe zuwa ƙasa, akwai babban alkhairi da yake fuskanto al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya. Alkhairi ne wanda kowa zai so ya samu kanshi cikin waɗannan bayan Allah da za su samu kansa irin wannan lokaci. Shi sa ga ya tabbata magabata na ƙwarai addu'o'i suke yi tsawon lokaci suke ɗauka suna addu'a akan Allah Maɗaukakin sarki ya raya su, ya kasance suna cikin bayan Allah da Allah ya kaddara za su halarci wannan alkhairin da zai zo. Wannan alkhairi kuma sananne ne ga kowa, kowa yana jiran shi, shine watan Ramadan. Al-Mu'alla bin al-Fadl ɗaya ne daga cikin magabata na ƙwarai, mutum ne da aka masa shaida da addu'a da ibada da yawan azumi da kuma kusanci ga Allah Maɗaukakin sarki. Yana faɗa yake cewa sun kasance suna yin wata 6 suke yi suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa suna cikin wanda za su kai su azumci watan Ramadana. Wata 6. Sannan ya ce bayan sun azumci watan Ramadan ba sa ruɗuwa da irin yawan ibadar da suka yi a ciki. Babban abin da suke shine suna duƙufa, suna ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin sarki tsawon wata 6 akan Allah ya karɓi ibadar da suka yi a wannan. Ka kusan tsawon shekara suke yi babu abin da suke in ba addu'a ba akan ibada da za ta tunkaro su ta Ramadan.
Ba don komai ba sai don irin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a Ramadan, wanda zai wahala ka same shi a wani watan in ba a Ramadan ba. Isa ya inganta hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance ne wa sahabbansa bushara da zuwan watan Ramadan. Kai duk abin da za a ce maka manzon sallam da kanshi ya yi wa mutane bishara da zuwan shi. Na farko dai ka san babu wanda za a ba abin da za a ma bishara da shi sai abu mai girma mai mutunci, sai abin da yake da kima da shi ake yi wa mutum za a ma bushara na samun shi. Da manzon sallam ya inganta yana yi wa sahabbansa bushara, yana ce musu atakum Ramadan, watan Ramadan ya zo muku, ya ce shahrun mubarakun, wata ne wanda yake mai albarka. Faradallahu alaikum siyamahu, ku sani cewar Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta muku, ya wajabta muku azumin, ku azumce shi. Sai yake faɗar ga dalilai na, ga abubuwan da zai yi. Fihi tughlaqu abwabun niran, a wannan wata na Ramadan ake rufe ƙofofi na wuta ga baki ɗayansu. Wa tuftahu fihi abwabun aljanna, za a buɗe ƙofofin aljanna. Wa tusaffadu fihi maradatu shayatin, kuma a watan Ramadan ne ake ɗaure kangararru daga cikin aljanu. Haka dai gashi nan Allah madaukakin sarki yake ta magana, manzo sallallahu yake ta ba da labari irin abubuwan da Allah ya madaukakin sarki yake yi, yan tabayi a cikin watan Ramadan. A cikin shi akwai dare na Lailatul Qadr. Ibada a cikin Lailatul Qadri kwatankwacin daidai take da ibada ta shekara 80 da wani abu.
Khairun.
Khairun min alfi shahr, tafi ibada da zaka yi ta a shekara 80 da wajen uku. To duk saboda wannan alkhairin da suke tattare da wannan wata, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da kanshi yake bishara da zuwan wannan wata, saboda alkhairin da ke cikin shi. Allah madaukakin sarki da ya tashi magana a kansa, saboda irin abubuwan da Allah maɗaukaki ya tara shi. Kisa riwaya ta inganta, duk wanda aka haramta wa alkhairi a watan Ramadan, to wannan shine cikakken wanda aka haramta masa alkhairi duniya da lahira. Saboda alkhairin da ke ciki, Allah maɗaukaki da kansa yake jawo hankalinmu, yake haƙurƙurtar da mu, yake nuna mana cewar mu yi haƙuri saboda mu riski ibada, mu riski irin abubuwan da Allah maɗaukaki ya tanada a wannan gurin. Idan ka tsaya ka kalli ayoyin da Allah madaukakin sarki ya magana akan watan Ramadan, watan azumi a ciki, na farko zai tabbatar maka da tausayi na Allah madaukakin sarki ga bayinsa. Na biyu, irin yadda Allah madaukakin sarki yake ƙaunar bayinsa. Na uku, yadda Allah madaukakin sarki yake so mu shiga aljanna, baya so ya ƙona mu. Tunda dama Allah maɗaukaki ya riga ya ga mana ma yuridullahu bi azabikum.
ما يريد الله بعذابكم، ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Rahamar Ubangiji ta kai ta kawo, Allah da kansa yake tabbatar da cewar babu ma ba Allah madaukakin sarki bai da buƙata a ce sai ya azabtar da bayinsa. Ba wai yana jin daɗi ba ne ba a ce yau ga wani ya kangare masa, ya kai matsayin da sai ya kama shi ya jefa shi a wuta. Allah bai buƙatar wannan. Babban abin da yake so shine jawo hankalin mu zo mu yi imani da shi, mu bi shi domin mu samu rabauta duniya da lahira. Isa Allah madaukakin da ya tashi magana akan watan Ramadan, ka duba Allah sai yake faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am.
أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس.
هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Barakallahu fikum. Kaga nan gurin Allah madaukakin sarki, mu ɗauko ayar. Allah sai ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah madaukakin sarki saboda ya jawo hankalin musulmi, ya jawo hankalin mu'minai zuwa ga wannan alkhairi da yake fuskantar su, Allah arziki da ya tashi a ayar sai da ya zaɓi kalmomin da ya amfani da su, wanda duk kalma guda ɗaya in ka ɗauke ta a cikin ayar, babu wata kalma da za ta zo ta tsaya a makwaifinta kuma ta ba da irin ma'anar da Allah maɗaukakin sarki yake so ya isar ga bayinsa in ba wannan kalmar da ya sanya a gurin ba. Na farko da ya tashi sai cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ce kutiba alaikumus siyam. Allah maɗaukakin sarki, ku sani cewar an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda muka wajabta shi ga al'ummatai yadda suka shuɗe kafin ku, al'ummatai yadda suka zo suka wuce kafin ku. Me yasa aka yi muku wannan abu? Me yasa aka shar'anta muku yin azumi? Dan a wahalar da ku? Dan a bar ku ku ji yunwa? Dan a bar ku ku sha kishirwa? Dan a bar ku a hana ku sakewa ku faɗi abin da kuka ga dama a lokacin da kuke azumi, ko ku yi abin da kuke so? Ba wannan ba ne ba. Babbar manufa guda ɗaya ita ce la'allakum tattaqun, domin ya kasance kun samu guziri na tsoron Allah maɗaukakin sarki, wanda da shi ne za ka samu rabota duniya da lahira. Idan ka ɗauki daidai wannan gabar ayar kafin mu kai ta gabanta, ka duba irin usulubin da Allah maɗaukakin sarki ya yi amfani da shi domin ya jawo al'umma zuwa ga wannan alkhairi da ke cikin watan Ramadan. Da ya tashi sai ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Malaman tafsiri sun haɗu akan cewar wannan uslubi da Allah maɗaukakin sarki yake magana akan shi akwai nau'i na tausasawa a cikin shi. Allah maɗaukaki in ya ga dama, bisa isarsa, bisa buwayarsa, bisa kasancewarsa shine wanda babu wanda ya kai shi mai iko da kowa a duniyan nan, zai iya mana magana wadda ya kasance babu nau'i na tausasawa a cikin ta ɗin, ko babu komai, kuma dole ne mu bi. Amma saboda a jawo hankalinka da aka tashi sai aka kira ka da ya ayyuhal ladina amanu. Ba a ce maka ayyuhal ladina amanu ba kawai, ku waɗanda kuka yi imani, amma sai aka kawo maka wata kalma ta harfin nida aka fara da shi domin a nuna maka akwai nau'i na tausasa. Ko yanzu nan ɗanka in ka tashi kiransa, misali sunan shi Muhammad, ka ce masa kai Muhammad zo, zai ji umarnin da ka bashi, zai kuma amsa, amma ba zai ji cewar akwai nau'i na ubuwa, cewar kai akwai nau'i na tausasawa na tsakanin uba da ɗansa ba. Misali idan in ka faɗi wannan, kamar yadda in kai amfani da kalmar ya ɗana Muhammad, in ka ce masa ya wane, ya ɗana wane, ko ya kai wane kaza ɗina, a lokacin nan duk wanda kai masa irin wannan mu'amala zai ji cewar eh lalle tabbas kana son shi, kana ƙaunar shi, kuma kana so ne ka kusanto da shi zuwa gare ka. Amma wancan uslubin na farko akwai nau'i na nuna cewar akwai mai izza da jin cewar eh kai ɗin nan ka isa, ka kai ka kawo. To Allah maɗaukaki sarki a duba a nan gurin, ka duba ga irin uslubin da ya amfani da shi, sai kira ya ayyuhal ladina amanu. Da abu na biyu a cikin ayar na ban mamaki da ya tashi sai ke cewa kutiba alaikumus siyam. Kalmar kutiba kaga ta sha bamban a bina'inta da ɗaya daga cikin ma'anoninta da kalmar furida. Kalmar furida kaga a nan gurin Allah sai ya kautar da kalmar furida na wajabtawa a nan gurin, bai amfani da ita ba. Saboda me? Malamai suka ce saboda ya nuna maka, a nuna maka cewar me jawo ka ake so a yi zuwa ga wannan alkhairin. Kalmar furida akwai nau'i na ma'ana na irin tilastawa, cewar mun wajabta maka tilas ka zo kai wannan azumin na Ramadan. Amma tun a lokacin saboda a nuna maka alkhairin da ke tattare da wannan azumi, So ake ka samu wannan alkhairin ka riske shi. Sai aka ɗauki a uslubin ma kaɗai, sai aka zaɓi kalmar kutiba, ta fi sauƙi, babu nau'i na nuna cewar an wajabta ma shi tilas ka yi shi. Sai aka nuna saboda kalma ce akwai nau'i na lallaba a cikin shi, kalma ce akwai nau'i na jan hankali a ciki, kalma ce akwai nau'i na tausayawa a ciki. Sai Allah maɗaukaki sai ya maka amfani da ita a wannan gurin, sai ya kautar da kalmar furida, duk da ma'anar tasa a nan gurin guda ɗaya ce. Kutiba a nan gurin ma'ana furida alaikumus siyam. Kaga wannan shi ma kansa wani uslubi ne wanda yake ƙara jawo hankalin mutum ka fahimci cewar lalle wannan azumin, wannan alkhairin ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Kaga Allah yake cewa kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi. Abu na uku, Allah maɗaukaki sai yake ƙara haƙurƙurtar da mu domin ya nuna maka cewar wannan ibadar da aka wajabta maka ita ɗin nan, an wajabta ta ga al'ummatai da suka zo suka shuɗe, ba akan ku ba ne ba aka fara. Balle ku ce ba za ku iya ba, balle ku ce aiki ne mai girman gaske wanda ya fi ƙarfinku. Al'ummatai da suka shuɗe an wajabta musu yin azumi, kuma sun yi shi lami lafiya, ba wanda ya halaka a cikinsu, ba wanda ya galabaita, ba wanda ya ci wannan, sai dai me alkhairan ma da suke tattare da wannan ibada ɗin shi suka samu. Da haka a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki sai ya jawo hankali domin ya nuna maka cewar ba kai kaɗai ba ne ba, ba mu kaɗai ba ne ba musulmi aka wajabta mana wannan ibadar. Domin me? Laraba suna cewa wai abu idan musiba ta samu, iza ammat khaffat. Duk lokacin da musiba ta samu ya zama wanda ta shafa ɗin nan suna da yawa, to ta fi sauƙi, sai ka fi jin ta cewar ai wane ma ya samu iri kaza, wane ma kaza, wane ma kaza. Ɗabi'ar ɗan adam zai ce a zuciyarsa ya ɗan samu sauƙi akan a ce kai kaɗai wannan abun ya shafa. Dole za ka ringa jin damuwa, ba za ka samu tasliya ba da makamantansu. Amma yaushe za ka samu tasliya? Jin cewar wane da wane da wane da wane da wane duk wannan abin da ya shafe ka ya shafe su su ma, to sai ka ji abin oke, to ni ma ba ni kaɗai ba ne ba, da ka za ka ji wani sauƙi a ranka. Ka gane gurin Allah Maɗaukakin sarki, tunda ya riga ya san zukata, shi yake halittar 'yan adam ɗin nan, ya san ɗabi'ar mu. Kaga nan gurin sai ya ƙara shigo mana da wannan usulubi shi ma na haƙurƙurtarwa da nuna maka cewar fa ba kai kaɗai ba ne ba, ba mu kaɗai ba ne ba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka wajabta mana wannan azumi. An wajabta ta ga al'ummatai da suka shuɗe, kuma sun yi wannan ibadar lami lafiya, sun samu alkhairan da ake samu a cikin irin wannan ibada idan aka yi ta. Abin da zai ƙara jawo hankalinka, ana cikin wannan abin Allah Maɗaukakin sarki sai yake gaya maka to fa ga ɗaya daga cikin result ɗin da zaka samu. Wani abu ne ɗan adam duk lokacin da ka zo ka bashi wani aiki ka ce yayi, a ɗabi'ar ɗan adam yana so ya san menene sakamakonsa in yayi wannan aikin. Me za ka bashi? In na lada ne a duniya, me za ka iya bashi? In a lahira ne, me za ka bashi? In alkhairi ne na duniya da lahira, me za ka iya bashi? Shi sa a nan gurin ana cikin wannan abun, bayan duk waɗannan uslubi na haƙurƙurtarwa da nuna cewar wannan ibada tana da muhimmanci kuma za ku iya yin ta, da nuna cewar ibada ce da aka sa muku ita ba dan a takura muku ba, ba dan a wahalar da ku ba, an yi ta ne domin amfaninku na duniya da lahira. Sai Allah maɗaukaki sai ya zo da wannan bayanin, yake cewa la'allakum tattaqun. Mun wajabta muku wannan ibada ne domin ku zama cikin bayin Allah da za su tsira, su zama masu samun takawa, masu samun ma'ana su kai matuƙa gurin bin Allah Maɗaukakin sarki da dacewa da alkhairansa duniya da lahira gabaki ɗaya. Allah Maɗaukaki bayan nan gurin, bayan an gaya maka wannan ɗin, duk da haka sai ya ƙara haƙurƙurtar da mu, sai ke ce mana mai ayyaman ma'adudat. Ka fa sani cewar wannan ibada gabaki ɗayanta ba wani lokaci ba ne ba take ɗauka mai tsawo. Ayyaman ma'adudat, ‘yan kwanuka ne ƙididdigaggu gabaki ɗayansu. A ƙarshe kuma, ƙarshen wannan ayar ta biyu ɗin nan da muke wannan ɗinta, kaga Allah sai ke cewa yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Har yanzu da Allah madaukakin sarki fa yana ci gaba da haƙurƙurtar da mu ne. Kai duk ibada da kaga an yi mata irin wannan abun, ka san wallahi tana da matuƙar muhimmanci. Ka san wannan ibadar ba kowa Allah madaukakin sarki yake datarwa ba sai wanda ya zaɓa. Duk da ya gama fa waɗancan abubuwan, wancan usulubin, amma a ƙarshen ayan nan ta biyu ta da ke magana akan Ramadan, sai Allah yake faɗa fa, ku fa fahimta fa, yuridullahu bikumul yusra, ku sani cewar Allah madaukakin sarki fa ya fi kowa so muku alkhairi da sauƙi a rayuwarku. Wala yuridu bikumul usra, baya nufin ku ko baya so ya ɗora muku abin da ya kasance akwai nau'i na takurawa ko tsanani a cikinsa. Kaga duk wannan wasu usulubi ne da Allah maɗaukaki ya kewaye ibadar azumi da shi, wanda zai yi wahala ka samu wata ibada da aka yi mata irin wannan gatan. Ibadar azumi, ya ƴan uwa, ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Azumi dai na farko dama ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci.
Wanda duk wanda bai yarda da shi ba, bai yin sa, to sun raba gari da musulunci. Cikin falalolinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana: "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Hadisin Bukhari da Muslim. Manzon sallallahu yake cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan imanan wa ihtisaban, yana mai imani da wannan ibadar cewar Allah madaukakin sarki shine ya wajabta a yi ta, kuma ya gamsu da wannan din, duk da abin da zai biyo baya na yunwa, na kishirwa da makamantansu, ya yi imani, ya yadda zai yi wannan ibadar, sannan kuma mai wahtisaban, ya nemi lada a gurin Allah madaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babban abin da Allah madaukakin sarki zai masa, tagomashin da zai masa, shine gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkan wani zunubi da yayi, Allah madaukakin sarki zai gafarta masa. Saboda ibada ce wadda take cike da abubuwan da za a yi ta gafartawa mutum zunubansa. Kusan nau'ukan da ake na ibada a cikin watan Ramadan ta kai nau'i wajen guda bakwai zuwa takwas. Kowace idan ka ɗauke ta ita kaɗai, za ga akwai tana da goyon baya ta aya ko hadisi na cewar ɗaya ne daga cikin sanadi na samun rabo da kuma gafarta zunubai duniya da lahira. Na farko shi wannan ibada ta azumi ɗin. Gashi Allah maɗaukaki yana gaya mana duk wanda ya sa'a ya shiga cikin bayin Allah na gari, cikin masu jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, tun da ma attaqwa shine me ka kai matuƙa gurin jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, shine attaqwa. Kisa ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai aka tambaye shi menene jin tsoron Allah, mecece taqwa, sai ke cewa ka taɓa bin hanya wadda ya kasance akwai ƙaya a cikinta? Yake tambayar wannan, ya ce eh. Yace ya kake yi idan kana tafiya akan hanyar da take akwai ƙaya a ciki? Yake cewa idona yana kan inda zan ɗora ƙafata, saboda ba zan so in ɗora ƙafata akan inda zan tsiri ƙaya ba. Sai wannan maɗaya daga cikin malamai magabata na ƙwarai ke cewa zai ce to wannan shine abin da ake kira taƙawa, jin tsoron Allah. Ya zama duk aikin da za ka yi, ka tsaya ka yi tsam, ka tsaya ka gani shin wannan aikin da zan yi yana da goyon baya na Allah da manzansa a wannan aikin da zan aikata ko ko ba shi da shi. In yana da goyon baya, ka ci gaba da yi. In ba shi da goyon baya, ka janye, kar ka aikata wannan aikin. Kisa ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewar lalle tabbas ka amfana da watan Ramadan shine kasance ka shiga ka fita ga watan Ramadan ya gama, kafin ya gama ka ji cewar ma'ana rasid ɗinka, ƙarin abubuwanka na taƙawa sun ƙaru. Ɗaya ne daga cikin alamun cewar lalle tabbas ibadarka da kai a Ramadan Allah maɗaukakin sarki ya karɓe ta. Sai ‘yan uwa mu sani, mu yi shiri game da wannan babbar ibada da take fuskantar mu. Na farko, mu shirya mata da yawan istighfari. Abinda ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai suke lokacin da Ramadan zai fuskanto, za su yi ta yawan addu'a. Na farko tukunna, yawan addu'a akan Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu muna cikin wanda za mu azumci wannan ibada ta Ramadan. Kuma idan muka yi, Allah maɗaukaki ya karɓi ayyukan da za mu yi gabaki ɗayansu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, yawan istighfari, mu ta neman tuba ga Allah maɗaukakin sarki. Domin tsarin addinin musulunci babu yadda za a yi, akwai tsari na at-tazkiya, at-tasfiya wa tarbiyya. Sai ka zo ka tsabtace abin da ya kasance ya gurɓace tukunna, sannan za ka zo ka zuba wani abu mai kyau a cikin shi. Wannan shine abin da zai maka amfani. Misali, wannan gurin da muke ciki ƙasa ce. Idan kana so ka zuba abinci, babu yadda ka zo ka zuba shi a ƙasa, a ƙasan nan ka ci, zai iya cutar da kai. Haka kwano wanda aka bar shi cikin abinci da dauɗa da sauransu, kaga idan ka zo za ka ci abinci kana jin yunwa, ba za ka zo ka ɗebi abinci ka zuba shi akan wannan dattin da wannan dauɗar ba. Ƙarshe in ka ci shi ba lallai ba ne ba ya maka amfani. Me za ka yi na farko? Sai ka wanke wannan kwana. In ka wanke shi, sannan me ka zo ka zuba abinci. To haka tsarin addinin musulunci yake gurin tsabtace zukatan mutane da gurin yi musu tarbiyya. Na farko tukunna, sai ka barrantu, sai ka bar dukkan wani aikata zunubi, ka tuba ga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukaki ya kankare maka wannan zunuban, sannan kuma sai ka zo ka bi ayyukan alkhairi da za ka zo kai a Ramadan, shi ne za su yi maka amfani. Shi sa magabata na ƙwarai babban abin da suke lokacin da ake dab da zuwa Ramadan, zaka suna ta ƙara yawaita kusanci da Allah maɗaukakin sarki. Za su yi ta tuba akan zunubansu da suka yi na baya, akan Allah maɗaukaki ya kankare musu. Suna so su shiga watan Ramadan salim amin, lami lafiya, ya kasance Allah maɗaukaki ya gafarta musu dukkan ƙananun zunubansu da ma manyan in sun tuba ga Allah maɗaukakin sarki da makamantansu. Da haka yana ɗaya daga cikin abu na biyu mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu shirya masa. Abu na uku, mu shirya masa ibadojin da ake yi a wannan wata na Ramadan.
Ka zage dantse. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance idan Ramadan ya zo zage dantse yake yi, dukkan wani abu wanda ya kasance zai sa shi ya sako-sako ko ya sanya, yana ƙyale shi ne ya koma ya fuskanci Allah maɗaukakin sarki a wannan wata na Ramadan. Babban ibadojin da ake a wannan wata na Ramadan shi azumin karan kansa. Kuma azumi ba wai ka kame bakinka daga ci ko sha ba. Eh, wannan ana so ka kame bakinka daga ci da sha tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Wannan shine azumi a lugha. Amma azumi wanda ake so ingantacce, irin wanda ya inganta a littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da aikin magabata na ƙwarai, zaka kame da ci da sha da dukkan furta maganganun da suka kasance maganganu ne yasassun maganganu, maganganun da ba su da amfani, cin naman mutane, ƙarya, ƙage, munafunci da dukkan wani abin da ya kasance nau'i ne na kaba'ira da zaka aikata shi da gabanka ko zaka furta shi da bakinka. Wannan wajibi ne ka kame a kansa. Wannan shine cikakken azumi na mutane na gari. Kuma irin wannan azumin ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama yayi da shi da sahabbansa. Kuma shine azumin da in ka yi shi zaka samu wancan abin da Allah madaukakin sarki ya alkawarta wa zai ba wa dukkan wanda ya kasance yayi azumi. Amma ka bar cikinka ba baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, amma kullum kai ne aikata sabo, kai ne cin naman mutane, kai ne yin ƙarya, kai ne haɗa gulma da munafunci da makamantansu, to ka sani cewar manzo sallam ya faɗa, falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Ka sani cewar Allah madaukakin sarki bai buƙatar ka bar cin abincinka da shan abin shanka, ka yi sabgarka kawai da makamantansu. Abu na farko kenan. Abu na biyu mai matuƙar muhimmanci bayan ita ibadar karan kanta ta azumi shine karatun Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin abin da yake ƙara taimakawa ibadarka ta azumi ta samu ma'ana gata shine karatun Qur'ani. Wata ne dama na Alƙur'ani, shi sa Allah yake gaya mana dama, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wata ne da Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Shi sa hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, malaika Jibril ya kasance yana zuwa da shi da manzon sallam suke mudarasa Alƙur'ani, musaffa suke ta Alƙur'ani a watan Ramadan. Wanda duk abin da aka ce maka manzon sallam, malaika Jibril yana zuwa, suna zama suna wannan musaffar, suna wannan abin, kai kasancewar babbar ibada ce, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Aikin magabata na ƙwarai kuma yana ƙara tabbatar mana da wannan. Sai na Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu, a gurguje, ya inganta a duk rana ana watan Ramadan ana azumi yana sauke Alqur'ani sau ɗaya. Imam al-Bukhari in watan Ramadan ya zo yana cewa a rufe majalisin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ke cewa ɗalibansa da shi ɗin gaba ɗaya a koma ga Alqur'ani. Ya inganta a duk rana Imam al-Bukhari a yini ɗaya yana sauke Alqur'ani. Qatada Ibnu Da'amat as-Sadusi, ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, ranukan da ba Ramadan ba, a duk sati ɗaya kwana 7 yana sauke Alƙur'ani. In Ramadan ya zo duk kwana 3 yana saukan Alƙur'ani. Sannan kuma in koman ƙarshe ta zo, a kullum a dare nan daga dare zuwa lokacin da zai tsaya kafin sallar subahi sai ya sauke Ƙur'ani. Hakan kana bibiyar tarihin magabata na ƙwarai, haka Imamu Shafi'i ya inganta sau 60 yake sauke Alƙur'ani idan Ramadan ya zo. Yana sauke Alƙur'ani duk rana, yana sauke Alƙur'ani sau biyu. Wannan ya inganta, ka koma tarihi magabata duk za ka irin waɗannan. Waɗannan bayan Allah haka suka yi mu'amala da Alƙur'ani, shi sa suka samu abin da suka samu. Bayan wannan, yawan sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce ya inganta cewar yafi iska sakakkiya wannan wanda muke shakarta ɗin nan, yafi shi baiwa, musamman idan Ramadan ya zo. Daka ya kamata ƴan uwa su fito da dukiyarsu su rabar da ita. Hadisi ya inganta, manzo sallallahu yana faɗa cewar afdalus sadaqa shine sadakar da kasance kayi ta a cikin watan Ramadan. Daka ya kamata ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu fito da waɗannan abubuwa da makamantansu. Ga kuma uwa uba qiyamul layl, sallar dare, ɗaya ce daga cikin sallolin da suke ƙara wa mutum daraja da ƙima da mutunci a duniya da lahira. Sa magabata na ƙwarai ba sa wasa da ita. Sallar dare kuma tana fara ne tun daga wutiri. Hisa Imamu Abu Hanifa yana faɗa cewa duk wanda baya sallar wutiri baya daga cikin adalai. Afwan, Imam Ahmad bin Hanbal, duk wanda bai sallar wutiri ba ma a Ramadan ba, a ragowar lokuta, ya ce wannan mutum ba za a irga shi cikin mutane adalai ba, ba za a karɓi shaidarsa ba. Sannan in Ramadan ya zo, babban abin da ake so shine ka zage dantse gurin dare, sallar dare. Sallah ce mai daraja, sallah ce da Allah madaukakin sarki yake maka tagomashi. Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin magabata, yana cewa ɗaya daga cikin abin da Allah madaukakin sarki yake wa masu sallar dare Shine Allah yana sanya wani haske a cikin fusakunsu, wanda wannan hasken babu mai ganin, ba wai haske ne da zaka ringa ganin sa kamar hasken fitila ba, haske ne da Allah maɗaukaki yake kimsawa, ba masu ganin shi sai mu'minai, mutanen gari, su ne mutane na gari su suke ganin wannan hasken daga cikin zuciyarsu. Shi za gani duk mai sallar dare sai ga Allah maɗaukaki ya sanya mutane suna ƙaunar shi. Sai Ibn Musayyib yake faɗa, yake cewa Allah maɗaukaki yana sanya ƙaunar mutanen da suke sallar dare a cikin zukatan mutane. Kaga mutum baka taba sanin sa ba, baka taba haɗuwa da shi ba, amma kawai ka ji cewar kana tsananin son shi, kana ƙaunar sa. Sai Ibn Musayyib yake cewa sakamakon yin sallar dare ne. Da haka ya kamata mu zage dantse. Ragowar ibadoji na san insha Allah ta'ala malamai da za su zo za su ƙara mana bayani akai. Abin da nake jan hankali ni kaina da mu gabaki ɗaya, mu shirya wannan ibada da za su zo mana nan da sati 2, mu tsaya mu yi ta ya kasance ta fita daga irin yadda muke yi kawai na ci da sha mu kame bakunan mu. Mu tsaya mu yi abin da Allah madaukakin sarki yake so da abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam suke so, da shine za mu samu kyakkyawan sakamako. Mu fita daga cikin wannan ibadar mun zama wasu bayin Allah na gari, kuma wanda za mu yi guzurinsa har tsawon wata 11 da za su zo, har zuwa shekarar da za su zo. Allah maɗaukaki ya ba mu damar azumta wannan Ramadan da za mu fuskanta. Allah karɓi ibadunmu a cikin shi gabaki ɗaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada gabaki ɗaya. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.